Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Aminu Waziri Tambuwal ya bayyana cewa ADC da Atiku Abubakar sun hana Tinubu bacci. Idan waye ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na karuwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya bayyana cewa haɗakar siyasa da ke gudana ƙarƙashin jam'iyyar ADC da kuma jagorancin Atiku Abubakar na ƙara jefa jam'iyyar APC cikin damuwa yayin da ake tunkarar babban zaɓen 2027. A cewar masu wannan ra'ayi, APC ta saba fuskantar jam'iyyu masu rauni da rarrabuwar kai, amma a wannan karo ana ganin ADC na ƙoƙarin gina wata babbar haɗaka ta ƙasa, tana jan hankalin fitattun 'yan siyasa tare da neman zaman mafakar 'yan Najeriya da ke nuna rashin gamsuwa da halin tattalin arziki da tsaro. Sun yi iƙirarin cewa idan APC tana da cikakken kwarin gwiwa kan ayyukanta, da hankali zai fi karkata wajen gabatar da sakamakon mulki kamar rage tsadar rayuwa, samar da ayyukan yi, inganta tsaro, tabbatar da wutar lantarki mai ɗorewa, ƙarfafa darajar naira da rage kuɗin sufuri maimakon mayar da hankali kan shirye-shiryen zaɓen 2027. Masu wannan ra'ayi sun kuma ce APC ta sa ido kan sauya shekar 'yan siyasa, tarurrukan haɗakan jam'iyyun adawa da sauran matakan da ADC ke ɗaukawa, lamarin da suka ganin alama ce ta damuwa da tasiri da haɗakar da zai yi. Har ila yau sun soki yadda tattalin arzikin ƙasar ke tafiya, inda suka ce tsadar abinci da karuwar farashin man fetur ya yi tashin gwauron zabo. Matsalar tsaro bata kau ba, kasuwanci na fuskantar ƙalubale, manoma na ci gaba da fargaba, ma'aikata na kokawa, yayin da matasa da dama ke rasa fata game da makomarsu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.